Jama'a, barkanku da war haka, barkanku da ƙara sake saduwa da mu a zagaye na biyu na tattaunawa da wannan sashen Hausa na Muryar Amurka take yi da 'yan jaridu, ko mu ce ma'aikatan jaridu waɗanda suka je lungu da saƙuna don ganin yadda zaɓe na shugaban ƙasa da majalisun tarayya ke wakana a faɗin Najeriya, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, inda a nan ne mu waɗanda za mu yi wannan tattaunawa muke. Amma hakan bai hana kusan dukkan wanda ya zo nan ya je wasu rumfunan zaɓe, ya ga yadda ake yi, ya tattauna da masu ruwa da tsaki daga fannin 'yan siyasa da masu sa ido kan harkokin zaɓe na ƙasa, wato na cikin gida waɗanda ake kiransu local observers a turance, da kuma na ƙasashen waje waɗanda ake kiransu foreign ko international observers. A wannan tattaunawa, a hannuna na dama akwai Halima Abdulra'uf, wacce ita ma za ta kasance cikin wannan tattaunawa. Halima, barka dai.
Barkanmu dai.
Barkanki dai.
Barkanmu dai.
Sannan a hannuna na hagu akwai Hauwa Umar, wacce ita ma za mu tattauna wannan batu da ita. Barkanki dai.
To jama'a, barka da warhaka.
Yanzu dai na zauna a tsakanin ha da ha, ina nufin Halima da Hauwa'u. To dai bari in fara daga Halima, saboda idan aka je Hauwa'u, wa ɗin ta je ƙarshe ne, so L ɗin tana nan a yadda take. So Hajiya Halima, me za ki ce dangane da wannan zaɓe da ake gudanarwa, ko da ke kasancewar wasu wuraren yanzu haka ana ci gaba da yi, saboda ko dai mutane sun yi yawa ko kuma ba a fara zaɓen akan lokaci ba? Wasu rumfunan kuma waɗanda mutane sun gama, yanzu haka an fara faɗan sakamakon zaɓe.
Na'am, na gode da wannan dama. Ganin irin yawo da muka yi a cikin babban birnin tarayya Abuja a yau, daga tsakiyar birni zuwa a wajaje da ke wajen gari dai da dai sauransu, abubuwa na kan tafiya yadda aka tsara, musamman ma ganin yadda aka fuskanci matsaloli a baya da na'urar BVAS, amma a wannan karo duk masu jefa ƙuri'a da muka yi mu'amala da su da masu sa ido akan wannan sha'anin zaɓe da kuma sauran muhimman mutane, wato jigajigai a tafi da wannan abu na zaɓe, duk an yaba da wannan tsari na gudanar da zaɓen bana. Kuma yadda muka gani a ƙasa, mutane inda aka ɗan samu tsaiko shine inda za a ce mutum an sauya mishi rumfar zaɓe ba tare da ya sani akan lokaci ba. Kuma ga waɗanda ba sa iya karance-karance da yawa, idan suka ga an rubuta abu, suna neman taimako a wajen jami'an INEC da sauran mutane masu ruwa da tsaki a rumfunan zaɓe da muka gani. Za a iya cewa alhamdulillah, yadda ake ganin abubuwa sabida yanayin da ake ciki na matsatsi, musamman ma ganin yadda ake ta fama da wannan sabuwar manufar kuɗi da ake samun ƙarancin sabbin takardun kuɗi, mutane dai sun fito domin su zo su jefa ƙuri'arsu, su samar da shugaban ƙasa da zai maye gurbin shi shugaban Najeriya na yanzu, Muhammadu Buhari. To za a iya cewa abubuwa na tafe, don mun zanta da irin su masu sa ido daga ciki da wajen Najeriya. Mun zanta da wani jami'i daga ƙungiyar tarayyar Turai, wato EU, wanda ɗan asalin ƙasar Slovakia ne. Ya mana bayani akan cewa duk abin da ya zo ya gani kafin a fara zaɓe a unguwar Maitama, rumfar zaɓe ta 37 ina ji, ya ce mana gaskiya tsari kam yayi, sai dai su sa ido su ga yadda abubuwa za su wakana. Baya ga nan, mun yi magana da tsohon shugaban ƙasar Kenya, wato Uhuru Kenyatta, wanda ya ce gaskiya a tsare-tsare an yi ƙoƙari, kawai dai akwai inda ba a kai kayan aiki ba akan lokaci, akwai inda ake ƙorafi cewa an sauya musu rumfar zaɓe ba tare da sun sani ba da dai sauransu. Baya ga wannan, yawanci zaka ji wakili a jam'iyyar Labour Party ya ce shi ma ya gamsu da wannan tsari, daga PDP da dai sauransu. To za a iya cewa a wannan karan dai mutane suna ci gaba da yabawa tsarin mutane su jefa ƙuri'a, sai dai mu jira batun sakamako.
A taƙaice dai za a iya cewa kan bisa maganganun Halima, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu dangane da shirye-shiryen hukumar zaɓe kenan. Bari in dawo ɓangare na na hagu, ɓangaren ha ta biyu, wato Hauwa'u. Hauwa'u, ga zaɓe ana yi, a wasu guraren an fara ruwa, sai da kasance wasu guraren har yanzu jama'a na nan a kan layi, kuma ga ruwa ya fara sauka. Ga sauran matsaloli da dai aka fuskanta.
Bisa la'akari da wannan ruwa da ya aka fara.
To,
Musamman dai a babban birnin tarayya.
na gode da wannan dama da ka bani. Yauwa, dama ina so in ce to ai ruwan ba za mu ce ana ruwa a ko'ina ba, musamman dai yanzu a babban birnin tarayya, kuma sai da yamma ta yi sa'an nan aka fara ruwan. Za a iya cewa ma a wasu rumfunan sun riga da sun gama zaɓen su, duk da cewa hukumar zaɓe ta ce da misalin ƙarfe 2:30 an gama zaɓe, amma idan mutum yana kan layi ko da bayan lokacin ne za a ba shi damar ya kaɗa ƙuri'arsu. To duba da cewa in ka kula cewa 'yan Najeriya mutane ne waɗanda suke jajircewa musamman akan abin da suke so, kuma musamman halin da ake ciki yanzu kowa ya fito zaɓe. So ina tabbatar maka da cewa ba ruwa ba, har yanzu idan ka fita za ka ga cewa mutane suna kan layi duk da cewa akwai ruwan. Ai ka san an yi rumfa, za su samu gurin da za su fake domin su kaɗa ƙuri'arsu. Amma ni da na fito da safe, abin da ya fara ɗaure min kai shine akwai rumfunan zaɓe da dama da na je sai ka ga ba mutum ko ɗaya da yake kaɗa ƙuri'a. In na tambayi masu jami'an zaɓe sai su ce to ai wasu ba su san cewa an canja musu rumfuna ba, duk da cewa hukumar INEC ɗin ta yi ƙoƙarin ta rage cunkoso ne a rumfunan zaɓe da dama, shi yasa ta yi wannan tsari na cewa bari ta ƙara rumfunan zaɓe domin ganin cewa ba a samu cunkoso ba, an gudanar da kuma zaɓe lami lafiya. To amma duk da haka mutane sai ka ga ba su je ba ko ba su san rumfunan zaɓen ba da sauransu. Amma dai duk dai da ƙoƙarin da INEC ɗin take yi don ta ba da lamba da za ka danna a wayarka, mun san dai cewa na'ura ta wayar salula kowa yanzu za a iya cewa yana amfani da ita. In ka danna wannan lambar za ta nuna maka wuraren da wurin da rumfar zaɓen da aka canza maka. To wannan za a iya cewa matsala ne da aka samu, amma ba za a iya cewa babbar matsala ba ce tunda idan aka yi tambaya. Amma ni ma da na fito abin ya ɗan kashe min jiki. Na wuce rumfar zaɓe ɗaya biyu har na ce yaya me yake faruwa? Ai suna ɗan zuwa su kaɗa ƙuri'an ɗaya biyu haka. Na ce to ga dai. To da na tambayi wata rumfar zaɓe sai suka ce a nan wurin ma ina tsaye a wajen wani da ya zo kaɗa ƙuri'arsa sai aka ce masa ai ba nan ba ne rumfar zaɓensa, amma ga lambar da zai danna, yana dannawa kuwa zai ga rumfar zaɓen da aka sauya masa. To kaga ba za mu iya cewa wannan matsala ba ce. Sa'an nan da na yi yawo kuma na yi hira da masu sa ido na jam'iyyu daban-daban kamar yadda Halima ta yi bayani. Duk sun nuna gamsuwa da yadda abin yake gudana, kuma za ka ga akwai raha da wasa a tsakaninsu, babu wani cewa. Kuma abin da ya ƙara burge ni da masu sa ido musamman daga jam'iyyu shine za ka ga kowa ka tambaya to yaya kai jam'iyyar kaza, meye ka fatan ka a wannan zaɓen, zai ce to fatanmu shine Allah ya sa a yi zaɓe lafiya kuma ya ba wa mai rabo sa'a. Ba ka jin suna cewa dan ni jami'in wannan jam'iyya ko kuma mai sa ido ne daga wannan jam'iyya to muna fata jam'iyya ta kaza ta samu nasara da sauransu. To kaga wannan abin jin daɗi ne kuma abin burgewa ne. Kuma sa'an nan babu wanda ya yi ƙorafin cewa ya samu matsala da na'urar tantancewa. Tunda na'urar in ba ta yi amfani da hannunka ba akwai hoton fuska. Akwai wasu mazaɓu da na je za ka ga kafin ma ka zo an riga da an saka waɗanda suke da zaɓe a wajen da fuskokinsu da komai, wanda idan suka zo za su iya fara duba wannan takardun su ga fuskansu da sunansu don tabbatar da cewa wannan rumfar zaɓen a nan za su kaɗa ƙuri'arsu.
Kafin koma da ɗaya haɗin, Halima, bari in ƙara miki wata tambaya.
Na'am.
Kasancewar garin yanzu shiru ne kuma guraren sai da abinci duk kusan ba su buɗe ba. Ya kike ganin yanayin mutane bisa la'akari da yunwa har ma da mu 'yan jarida ma da muke yawo da sauran jami'ai har masu sa ido da sauransu? Ya kike ganin alamun yanayin mutane?
To, za a iya cewa abin yana da ɗan kashe jiki, amma ganin cewa zaɓe ba yanzu mutanen Najeriya suka saba fitowa zaɓe ba, kuma sun san da cewa akan taƙaita zirga-zirga da buɗe shaguna da sauransu. Za ka ga da yawa sukan yi tanadin ɗan kamar ɗan biskit da za su ci a jakarsu. Sa'annan kuma akwai rumfar zaɓen da na je na ga akwai masu saida su biskit da sauransu Wannan suna ya sun fito a ɗan kekensu da ruwa da sauransu. So kaga ba za a iya cewa wannan ko matsala ba ne ko kuma ƙalubale ne da zai sa mutane cikin ko zulumi ko kuma hana su kaɗa ƙuri'a su yadda ya kamata.
To, bari in koma ga ɗaya haɗin da ke ɓangare na na dama. A Halima, kasancewar batu na siyan ƙuri'a wanda ake cewa vote buying, hukumomi irin su ICPC, irin su EFCC, har ma da 'yan sanda da ma hukumar INEC sun sha alwashi tare da rantsuwa da kuma cewar dole za su yi iya mai yiwuwa na ganin cewar sun daƙile siye ko siyar da ƙuri'a. Bisa la'akari da abin da kika duba, an samu siyan ƙuri'a ko ba a samu ba?
Wannan tambaya ce mai mahimmancin gaske. Ganin irin zagaye da muka yi a cikin birnin tarayya Abuja a yau, babu alama ko ɗaya inda muka ga mutane suna musayar abu ko a bayyane ko kuma a ɓoye.
Babu ɗan wani alama ɗan
A'a, babu alama. Ni a ganin duk inda muka zagaya, mun je Maitama, mun je Wuse, mun je Life Camp, mun je Jabi, mun je Area 10, mun je Area 11 da dai sauransu. Babu inda, sabida ina shigan mutane, wani lokaci ma in cire wannan tag ɗin da alamar da aka bani ko ID card da aka bani na tabbatar da cewa zan iya aiki, na ɗan ɓoye shi, na je na ji cikin mutane. Wasu lokaci ma in cire wannan hula in ce eh, ɓadda kama domin in iya gano cewa ko akwai waɗanda suke wannan musayar kuɗi domin su canja ra'ayi ko su sauya ra'ayin wani ya zaɓi wanda suke so, amma ban ga wannan alama ba.
Wato kina ɓadda kama kenan.
Ganin wannan ne ya sa na tambayi ma ɗan ko babban mamba a jam'iyyar Labour Party, Abdulkarim Ibrahim, wanda na tsince shi a rumfar zaɓe na Area 10, yake ce min gaskiya shi kan shi ya daɗe bai ga irin wannan tsari ba. 'Yan Najeriya sun gano, sun ƙara wayewa cewa ko wani ya kawo maka kuɗi, kar ka sayar da ƙuri'arka. Akwai wanda ma ya yi bayani yake cewa in aka baka fa 1,000 ka sayar da ƙuri'arka, wannan na nufin za ka raba wannan 1,000 a gida 2,000 da 'yan kai, wato 365 days so huɗu kenan. To yana nufin kana da kwabo bakwai bakwai a shekara 4 da za ka yi rayuwa. Kana nufin rayuwarka abin da kake son ka yi da eh, kwabo bakwai.
Kwabo bakwai ba?
Kwabo bakwai. Akwai wanda kuma aka ce idan aka baka 500 kana da kwabo uku da ɗan ɗigo biyar kenan da sisi.
Da sisi.
To ka ga mutane sun fara wayewa sabida kasancewar mun ma shiga inda za ka ga mutane da ba su yi karatu ba sosai, irin masu sayar da gala, abinci, cimaka da dai sauransu, duk sun nuna mana cewa ai su cancanta za su bi. Ba ruwansu ko ka ba su wani abu, su za su aje kuɗin ne gefe su zaɓi wanda ya cancanta.
Ba kya tunanin ba rashin wannan kuɗin ba ne ma a hannun su karan kansu 'yan siyasar ba ne ya sa mutane suka gane cewar kai annabi ya faku?
To, ba za mu iya, sabida tunda ba wai mun kafa hujjoji akan cewa wannan kuɗi, duk da cewa mun san zai yi tasiri ga waɗanda suke kawo kuɗi sayan ƙuri'u, amma akwai waɗanda ma aka kama da dubban daloli za su je su raba a cikin ƙasar nan. So idan ka ce ka kama mutum sabida bai da sabbin takardun kuɗi, ai yana da wasu yanayin da zai iya amfani da su ya ba wa mutane kuɗi. Kuma yanzu ma mutane kowa ma ya fara shiga tsarin bankuna. Wani zai ce to bari na tura maka asusun banki na sabida ka tura min abin da kake son ka bani a ciki. Na ji wani, ni nake magana nan a baya, amma ni a yau na ji wani na cewa duk wanda ya tunkare ka da cewa zan saya ƙuri'arka, ka ce mishi mafi ƙarancin albashi a Najeriya 30,000, to ka ninka wannan zuwa watanni 48 da za ka ɗare da ɗan takararka zai kasance a kan mulki. In ya bani, ko da baka yi aikin komai ba, sai in ce to ai na karɓa wani abu. Amma in ba za ka min wannan ba, to ba batun sayan ƙuri'a ta. In kuma ka bani, na ci bilis. To ka ga mutane kansu ya waye sosai kenan. To a wajajen da ake ganin ko aka samu ɗan matsala shine yadda muka ji labari daga kamar jihohin Kogi, Enugu, da aka samu wasu mutane wai ganin su za su iya sace na'urar BVAS, tunda dai ba za ka iya amfani da kuɗi ba.
Har da Katsina ma.
Eh, za a saci na'urar BVAS a je a yi me za su yi da shi, amma sun manta cewa na'urar nan an riga an tsara yadda kowane ne a waje ba zai iya komai taɓuka komai da na'urorin nan ba, sai dai jami'an INEC. Kuma da zarar an sace su, an ba su signal a duk inda suke, to an cire wannan na'urorin a cikin tsarin su na ƙirga ƙuri'un da za a yi. To.
To gaskiya a bisa wannan tsari da muke gani, yadda mutane ke tafi da abubuwan su, da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, da talaka da mai kuɗi, kowa in ka je rumfar zaɓe damar da aka ba wannan za a baka. So ba zancen, ni dai ban gani a idona cewa wani ya saya ƙuri'a ko ana musayar wani abu. Abin da na gani shine mutane sun riƙo a ce Coca-Cola a cikin park, ruwa, waye-waye, suna rarraba wa juna. A akasin da ake gani a baya da zaka ga ana irin taho mu gama tsakanin jami'an da ke sa ido akan zaɓe na jam'iyyu daban-daban. Wannan karan, duk da cewa mun san zaɓe ne na farko da aka samu, ba a samu waɗanda aka saba gani jam'iyyu biyu ke kan gaba ba. Wannan jam'iyyu kusan biyar su ne kan gaba, kuma a jimlace jam'iyyu 18 ke kan akwatin zaɓe na Najeriya yanzu. To gaskiya abubuwa sun inganta ƙwarai.
Kafin dawo gare ki ha ta farko, bari mu koma wurin Hajji. Hawa, batu na koma ƙauyuka. Yanzu birane ana tabbatar komai na tafiya daidai. Amma akwai koken da mutane da dama ke yi kuma a ƙauyuka dangane da ko dai rashin zuwan kayan zaɓe ba a kan lokaci ba, ko kuma batu na cewar akwai abin da ya shafi abin da ake kira harassment a turanci, wato barazana, akwai barazana masu waɗanda suke kaɗa ƙuri'a.
Cin mutunci.
A jimlace, me za ki ce dangane da wannan zaɓe a ƙauyuka ba a birane ba?
To, masha Allah, idan ka ce barazana, barazana daga wa, waye yake musu barazana?
Kamar yadda shi shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ya faɗa, misali a jihar Katsina an sami 'yan daba wanda ake kira 'yan sara suka a Bauchi, a Gombe akan ce su 'yan karare. So da suka je suka tada tarzoma a gurin zaɓe, sannan suka kwashi na'urar BVAS. A Enugu da Abia da Imo an sami inda su ma 'yan daba suka je suka tarwatsa zaɓe, duk da cewar shi shugaban hukumar zaɓe ya ce an dawo an ci gaba bayan an tura ƙarin jami'an tsaro. So wannan nake batu.
To kaga wannan zai nuna cewa ƙalubale ne ga ita kanta hukumar zaɓe. Saboda tun lokacin da ta ayyana cewa yau Asabar 25 ga watan Fabrairu shekarar 2023 za ta gudanar da babban zaɓe, ta yi magana, ni kaina na tambayi hukumar yaya maganar tsaro, saboda mutane suna da ɗarɗar a zuciyarsu. Yaya maganar tsaro? Suka tabbatar min da cewa an
Ɗauki matakai.
ɗauki matakai na kawo tsaro, na kare ran jama'a da su kansu jami'an zaɓe da sauransu. Sun mun wannan. Dan akwai wani mitin ɗinsu ma da na je na da jami'an tsaro suke ta faman mitin a yauwa suke ta faman ganawa akan yadda za a tabbatar da tsaro akan wannan zaɓen.
Wato ISS.
To kaga muna ta maganar cewa wannan zaɓen ya yi daban da na shekarun baya, an samu kaza, an samu kaza. To ka san wannan shine kenan babban ƙalubale da hukumar ta fuskanta, wanda a yanzu hukumar ya kamata a ce tana tanadin yadda za ta tunkari irin wannan matsalar a zaɓuka masu zuwa. To saboda haka a wannan ƙalubale, duk da cewa an koma rumfunan zaɓen an ci gaba da zaɓe, kaga dole mutane su samu ɗarɗar a cikin ransu. Sa'annan kuma ni akwai ƙauyukan da na kira don jin bayanai yaya zaɓe yake tafiya a wannan ƙauye. Sun tabbatar min da cewa komai yana masu zaɓe ba su iso da wuri ba. Amma zaɓe da suka iso, zaɓe yana gudana yadda ya kamata. Kuma abin sha'awa ga wannan zaɓen shine ba kamar zaɓukan baya ba. Ana tantance ka, za ka je ka kaɗa ƙuri'arka shi kenan. Idan ka ga dama ka tsaya ka zama mai sa ido, in ka ga dama ka tafi gida ka yi bacci. To kaga wannan ya sa mutane abin jin daɗi ne, saboda mutane ba su gaji ba, suna zuwa sun yi wannan. Amma idan muka yi la'akari cewa duk da hukumar zaɓen ta ƙara rumfuna, akwai rumfunan da har yanzu suke da cunkoson. To wannan maganan tsaro gaskiya babban ƙalubale ne daga ita kanta hukumar INEC, kuma ya kamata abin da ta gani yanzu ta ƙara ɗaukan matakan da zai kawo canji a zaɓuka masu zuwa.
Hatimi, har yanzu ina kanki. Batu na shi wannan zaɓe.
Shin za ki iya cewa 'yan Najeriya sun ba wa mara kunya kenan dangane da wannan zaɓe?
Mara.
Shin za ki iya cewa 'yan Najeriya sun ba wa mara kunya kenan a wannan zaɓe?
Tabbas sun ba wa mara kunya, saboda ana ta wannan zaɓen, in ka kula, ya bambanta da zaɓukan baya, saboda da zaɓukan da suka faru a baya za ka ga in an zo ana maganan zaɓe akan yi maganan manyan jam'iyyun adawa guda biyu, wato APC da PDP. To amma in ka kula wannan zaɓen akwai sauran jam'iyyu wanda su ma yanzu suke da magoya baya, kuma su ma suna, me zan ce, suna da sun jajirce, kuma ana ganin fafatawa za a yi a wannan zaɓe. So kowa da ni da kai kafin ranar zaɓen nan muna jira mu ga cewa me zai faru a ranar zaɓen nan. To za a iya cewa an ba wa mara kunya.
Na gode ha ta biyu, bari in koma gurin ha ta farko, wato Halima.
Za a iya dainawa ba.
Halima, a zaɓukan baya akan samu matsala na cewar yawanci dattijai da mata su ne suka fi fitowa su kaɗa ƙuri'a a shekarun baya. Har wannan zaɓe na baya-bayan nan na 2019 da ma na ƙananan hukumomi da aka yi a babban birnin Abuja, waɗanda suka fito yawanci mata da dattijai ne.
Na shekarar 2019. A birnin Abuja. Na'am.
A wannan zaɓen, bisa la'akari da zagayawar da kika yi da tsallen baɗaken da kika yi duka kika yi ta warkajame a babban birnin tarayya Abuja, me za ki ce?
Eh, gaskiya wannan zaɓen wannan shekara ko zaɓen bana zan ce kam ya bambanta kaɗan. Saboda kamar yadda ka faɗa a baya, mata ne da dattawa suka fitowa neman su jefa ƙuri'arsu. Kuma a karkara ma za ka ga yawanci mata ne ke fitowa. Mazan za su ce ko su za su je su nemi wani abu na gida da dai sauransu, sai su fake da wannan. Amma wannan karan a dukkan rumfunan zaɓe da muka zagaya dai a yau, an samu matasa su suka fi yawa. Matasa masu ɗimbin yawan gaske. Zan iya cewa a yawancin rumfunan zaɓe da na je a yau, dattawa da na gani ba su fi ko kaso 10% ba. Yawanci matasa ne da mata. Matan akwai waɗanda suka ɗan manyanta a ciki dai, amma kuma yawancinsu za ka ga ka ce daga shekaru 40 zuwa 18 dai ina ji, ko 18 zuwa 40.
Su ma 'yan mata ne.
So za ka ga an samu sauyi sosai. Kasancewar daman da aka samu wannan sauyi na farko tun bayan dawowar tsarin mulkin dimokuraɗiyya, an samu manyan jam'iyyu da suke fafatawa su biyar, sun ma fi biyar, kawai dai a taƙaita ne 18 ke kan katin zaɓe kamar akwatin zaɓe da kamar yadda na faɗa. Amma su biyar ke kan gaba a yanzu. Su biyar ɗin nan ana ta gwabza yaƙi tsakaninsu. Misali a jam'iyyar Labour Party akwai Peter Obi. Peter Obi a ba dambe ba ne, ina nufin gwabza yaƙin neman ƙuri'u.
Anya ba dambe ba ne ba kuwa? Okay.
To shine. To kaga misali Peter Obi ɗan takarar jam'iyyar Labour Party na matasa ne duk lungu da ka shiga, kuma a yau mun gani a rumfunan zaɓe. In ka je banda ma waje a babban birnin tarayya Abuja misali, in ka je ma rumfar zaɓe ka ga ɗan jam'iyyar Labour daban suke fitowa, irin ƙwazo da ƙarfi da suke nuna a yau mu mun zo ne ɗan takararmu ne waye waye, irin za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa mun jefa ƙuri'armu.
A babban birnin tarayya Abuja. Wato mu kasa, mu sare, mu raka kuma a jira ma daga.
Matsayi sosai a jira a ji sakamakon abin da aka yi kenan. To wannan na nufin cewa an samu sauyi. Sauran manyan jam'iyyu ɗin su ma duk an samu mutane kowa. Wannan karan abin da ya fi burge ni shine ba a yi siyasa, baƙar siyasa ba ko yes, baƙar siyasa misali a rumfunan zaɓe wanda wani zai yi ƙememe ni jam'iyya ta kaza kuma dole sai na sa ido na ga na yi convincing ɗin mutane ko na sauya musu ra'ayi ko na cusa musu ra'ayin cewa dole sai sun zaɓi ɗan takara na. To an samu bambanci, matasa ne suka fi yawa. Wani abin da na lura da shi a yau kuma shine da muka je wata rumfar zaɓe a unguwar Life Camp da Gwarinpa, mun samu jami'an aiki na wucin gadi na INEC suna ta ƙorafi. Ƙorafinsu shine ba a samu motoci sun zo sun ɗauke su daga inda suke da wuri ba. Misali, mun ga motocin jami'an tsaro suna sauke mutane, su ma suna tallafawa suna kai waɗannan jami'an zuwa inda za su je su yi aikinsu. Mun ga ƙungiyar direbobin motocin Najeriya NURTW ake ce, su ma sun fara shigowa da motoci da motoci. Kasancewar jami'an tsaro, ma'aikatansu ko kuma abokan aikinsu kawai ya kamata su ɗaɗɗauka Su kai inda ya kamata su kai, amma sun jajirce cewa to tun da dai lokaci na ƙurewa, bari mu taimaka waɗanda muke gani a ƙasa, tun da waɗanda za su zo su ɗauke su ba su zo ba. Ina ganin wannan baya rasa nasaba da ko ƙarancin man fetur, ko kuma yadda ake wahala wajen samu, ko kuma an ba da bayanai a ƙurarren lokaci ga waɗanda za su zo su ɗebo waɗannan ma'aikatan. Amma wannan zaɓe, alhamdulillah, matasa sun fito sosai, sun yi tururuwa, banda dattawa wanda su suka ɗan ragu a wannan karan, da kuma iyayenmu mata waɗanda suka manyanta da dai sauransu.
A ƙasa da minti 1, ina tsaye sakan 60. Ina so ki mana ɗan ta'aliki dangane da wannan zaɓe da kuma fatanki.
Wannan zaɓe kam, alhamdulillah, za mu ce mun ga sauyi sosai. Abinda muke gani a ƙasashen waje da suka ci gaba, mun ga sauyi. A ɓangaren masu jefa ƙuri'a akwai canji, a ɓangaren jami'an INEC akwai canji, sauran masu ruwa da tsaki da kuma jam'iyyu. Ka san a da ana cewa ana kafa irin cibiyar sa ido a tattara abubuwan da ake yi na zaɓe. Mun ga wannan a jam'iyyar APC, a PDP, a ko'ina kowa na tabbatar da cewa an yi abubuwan da ya dace domin a sa ido. Akwai mutane da ke ba da bayanai a duk faɗin Najeriya akan yadda abubuwa ke tafiya. To alhamdulillah sun cika.
Sakannin ki sun kai sun cika. Ha ta biyu, ke ma a ƙasa da sakan 60, ko in ce daƙiƙa 60, ki mana ta'aliki da kuma abin da kike fata dangane da wannan zaɓe.
To, wannan zaɓe za mu ce ya nuna cewa mu ma za mu iya. Inda ake ganin a ƙasarmu ƙasashe masu tasowa ba su je ba, to mu ma fa mun kama hanya. Wannan zaɓen na 2023 ya nuna saboda an yi amfani da na'ura, an yi amfani da fasahar zamani, kuma an yi, an gwada, an gani, an ga za a iya. To wannan za mu iya cewa an ba wa mara kunya, kuma kwalliya tana ƙoƙarin shirin, tana shirin biyan kuɗin sabulu.
Biyan kuɗin sabulu.
Sa'annan kuma fata na shine yadda aka fara zaɓen nan lafiya, kuma yadda ba wani ƙorafi, ba za a ce ba ƙorafi ba, ɗazu mun yi maganar ƙorafin da aka samu, ƙalubalen da aka samu. To yadda aka yi wannan zaɓe aka fara shi lafiya, fatanmu shine a gama lafiya kuma Allah ya bawa mai rabo sa'a. Sa'annan kuma zan yi amfani da wannan damar, in ka bani dama, in yi kira ga su 'yan takara, idan an ayyana wanda ya ci zaɓe, su daure su fito su nuna goyon bayansu, su nuna cewa sun gamsu da abin da aka yi, sun gamsu da sakamakon zaɓe. Wannan shine zai sassauta wa zuciyoyin wato magoya bayansu. Wannan zai kawo sassauci da kuma zaman lafiya ga magoya bayansu.
Kin ƙara sakanni da yawa za a
Ya kamata ni ma a ƙara bani 'yan sakanni.
na san za na san ke ma za ki. Masu bibiyan mu ta wannan shafi na sashen Hausa na Muryar Amurka, muna godiya, kuma sai za mu ci gaba dai da kawo muku bayanai dangane da wannan babban zaɓe na Najeriya na shugaban ƙasa da majalisun tarayya, wanda a yanzu haka an fara kammala a wasu gurare, wasu gurare kuma ana ci gaba da yi, kuma nan da zuwa gobe za a ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen daga tattara sakamakon zaɓen daga jihohi zuwa nan babban birnin tarayya Abuja, wanda za mu ci gaba da kawo muku. Sunana Alhassan Bala. Kar ku manta, ha ta farko Halima Abdulra'uf, ha ta biyu
Abdulra'uf.
Hauwa Umar.
Hauwa Umar.